Sai ya ce, ashe ma na fi shi kyau. Da ya wuce sama na huɗu, sai ga Annabi Idris alaihi salam. Ya ce masa, ku gaisa. Ya ce, barka da ɗan uwa na gari, annabi na gari. Ya wuce sama ta nawa kenan? Ta biyar. A nan sai ya ga Annabi Harunu. Da ya gan shi, ya ce, mala'ika Jibril ya ce, ku gaisa. Ya ce, barka da ɗan uwa na gari, annabi na gari. Ya wuce sama ta shida, ya ga Annabi Musa alaihi salam, shi ma suka gaisa. Ya wuce sama ta bakwai, ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam. An ce har ya gan shi ya jingina a jikin Baitul Ma'mur, Ka'aba wadda mala'iku suke zagayewa a ƙasa. Yan uwa, mun san tarihi mai ban sha'awa da ban mamaki da ke Baitul Ma'mur. To mu nan idan ka je Makka, ka je Ka'aba, in ka dunga jin addu'a malam, wata baka taba jin ta ba, kuma ka fita ba za ka ƙara jin irin ta ba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Wanda zaka gyara ka gyara, wanda zaka toshe kunni ka toshe kunni. Wani kuma zaka ji Qur'ani ya gwani ya ɗauko shi, malam, tafiya yake. Wani la ilaha illallah yake, wani salatu annabi yake, wani ga sunan iri iri. Amma a Baitul Ma'mur ba a karanta komai sai salatin annabi. Kowane sakan za a halicci mala'ika 70,000 suna ɗawafi, salati ko suke ma manzo Allah. In sun gama kuma bacewa za su, domin su mala'iku a wajen Allah ba kamar halittar ni da kai ba ne. Halittar ni da kai a wajen Allah ya ce ne allazi ahsana kulla shay'in khalqa, sannan wa bada'a khalaqal insana, thumma ja'ala naslahu min sulalatin, thumma sawwahu. To haka ɗan adam yake. Kaga halittar mu, wato yadda hadisi manzo Allah yake cewa yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma 40 yawman yakunu alaqatan, thumma 40 yawman yakunu mudghatan. Har wannan su cika, kaga akwai jinkiri. Shi yasa hadisi ke tafiya da summa summa, in ji masu nuhatu, summa littamhili wata rai takan zo don jinkiri ne. Su mala'iku ba haka suke ba, ba haifansu ake yi ba. Inna ma amruhu iza arada shay'an kun. Saboda haka kawai a da 70,000 ɗin nan sun zo su manzo Allah salati, bacewa za su, wasu 70, 70,000 da za su fito. Kar ka ce Allah yana da sito da yake tara su ne, ko kuma a in sun daɗe wani zai dawo. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. In kaga kowanne a cikin su 70,000 ɗin nan ka tambaye shi, zai gaya maka sunansa. Eh, ba kuma wanda ya taura ka raɗa mashi suna yadda muka raɗa suna a kamar yanzu. To saboda haka, saboda girma annabi, salati kawai ake ma manzo Allah wajen. Wannan duk bai isa ka girma annabi ba? Wannan bai isa ka so manzo Allah ba? Wani irin abu kake so ka gani kafin ka san kai ba ka in ba annabi? Kuma ka san abin da ka samu baka same shi ba sai da annabi. Ka san ba za ka samu komai ba sai da annabi. Duk ni'imomin da Allah ya, abin da Allah ya gwada na matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam, kai bai ishe ka ba har za ka iya kwatanta kanka da manzo Allah alaihi salatu wassalam? Ai ba annabi ba kamar dan adam ba ne, amma an yi shi cikin jinsin yan adam, amma ba kamar dan adam ba ne. Ɗanka ma ka haifa ya zama gwamna, irin ku ɗaya ne? Irin ku ɗaya? Kai ya zama ciyama, irin ku ɗaya? Ai ba irin ku ɗaya ba. Kuma menene shi? Ɗanka ne. To balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abul bashar lil Adamu tahtahu wa abna'uhu durran yaluzu bihi haina. Abul bashar mifdali Adamu tahtahu, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce baban halitta shine Annabi Adamu, yana ƙarƙashin shi, da shi da abna'uhu durran, duk ƴaƴan Adam ɗin suna ƙarƙashin manzon Allah. Sahibul shafa'atul uzma wal wasilati wal fadilati wad darajati al aliyati ar rafi'ati wa sahibil maqam al mahmud sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya raya mu akan wannan hanya, Allah kuma ya kashe mu akan wannan hanya da kuma tashe mu akan wannan hanya. Duk abin da kake so.